Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na 34. Baby ne ke kuka, da sauri ya ce mata ta shigo. Bai ko damu da yadda Khadija ta kwanta a jikinsa ba, ya fi damuwa da kukan yaron. Shigowa ta yi tare da sallama ta gaishe sa, sannan ta ce, yaron nan ya iya kuka wallahi Yaya Aiman. Tun ɗazu yake mana ihu kamar ana yanka sa. Dariya Aiman yayi ya ce, ai duk kukansa bai kai ki ba. Ke kin san irin kukan da kika yi kina baby ne? Tura bakinta ta ce, ni dai ban kai yaron nan kuka ba Yaya Aiman. Jiya fa ba mu yi bacci ba saboda kukansa. Khadija ma tausayi take bani wallahi. Ya hana ta bacci da daddare, da safe kuma ba zai bar ta ta yi ba. Aiman ya ce, ai gadon ki yayo, kin san irin rigimar da kika yi wa Momi ne? Kin san yadda kika hana ta barci ne? Ta yi dariya ta ce, kai Yaya Aiman, ni dai ban yi rigima ba. Suna cikin maganar ne bebin ya ƙara sake wani irin ihun da ya tayar da Khadija. A hankali ta buɗe ido ta hango Minal a tsaye da bebin a hannunta, tana jijjiga sa alamar ya yi shiru. Tashi ta yi daga jikin Aiman ta zauna tana kallon Minal. Cikin muryar bacci ta ce, ya hana ki zama ko? Minal ta ce, kamar kin sani wallahi. Ya hana mu aiki tun ɗazu wallahi. Na san kuma bacci kike yi shi yasa ban kawo sa ba kar ya hana ki barci. Aiman ya ce, miƙa mata yaron ta basa nono kar ya yi zazzaɓi ni dai. Hararsa Khadija ta yi, Minal ta kwashe da dariya ta ce, su Aiman baban twins. Feeding yaron ta shiga yi. Minal ta ce mata, matar Yaya Faisal ta zo fa tun ɗazu. Na ce mata kina barci. Khadija ta ce, oh ayya, bara na gama feeding yaron nan na fito mu gaisa. Buɗe ƙofar Minal ta yi ta fita, Khadija ta juya ta kalli Aiman. Ta ga ita yake kallo, ta shagwaɓa fuska ta ce, sosai nake jin barci hot lips. Tunda na haihu ban yi wani baccin kirki ba fa. Matsowa ya kusa da ita ya rataye hannunsa a shoulder-ta, yana ba ta haƙuri akan kar ta damu yau za ta yi barci. Ranar suna, yara sun ci sunan Daddy da Mommy wato Mansur da Abida. Amma saboda nauyin sunan ba za su iya kiransu da hakan ba ya sa aka musu laƙani da Mashkur da Mashkura. Mashkur yana kama da Aiman sosai, Mashkura kuma Khadija. An kashe kuɗi sosai a sunan, sai dai mu ce Allah ya raya su kawai. Khadija ta sha kyau har ta gaji, ta canza kaya sun kai kala 10, kuma duk masu tsadar gaske. Ba a maganar irin kyawun da Aiman ya yi. Sai da Khadija ta tura masa text ta ce, gaskiya ka yi kyau, komi naka ya yi daidai. Amma dai sai ka biya ni irin wannan kyawun da ka yi yau. Yana ganin text ɗinta ya yi dariya ya tura mata, duk kyawun da na yi yau ban kai ki ba hottie na. Haka dai suka ci gaba da tura ma juna saƙo har suka gaji suka daina. Ba tare da ɓata lokaci ba Farhana, Minal da su Suhaila suka saka yaran a IG. Like da comment ne kawai ta ko'ina. Sai faman snap suke yi da yaran saboda kyawun da suka yi. An ci an sha. Aka yi walimar sunan. Sai dare mutane suka watse ya rage 'yan uwa kawai. Bayan sallar isha'i su Small Mama, Samra, Samra da matar Faisal suka koma gidajensu. Ya rage su Farhana kawai. Wanka Inna Kulu ta yi wa yaran sannan Khadija ma ta shiga ta yi nata wankan. Tana fitowa ta saka night gown ɗinta mai kyau ta yi feeding yaran har sai da suka yi barci. Sannan ta kalli su Farhana ta ce musu, zan kai ma Yaya Aiman kofi. Idan yaran nan sun tashi suna kuka ku kira ni a waya. Ko ku miƙa ma Farhana su please. Ta ƙarasa maganar tana dariya. Hararta Farhana ta yi ta ce, Allah kuwa kawo maki su zan yi har ɗakin sa, babu ruwana, barci nake ji. Gwara ki tafi da su. Dariya Khadija ta yi ta fita abinta. Ɗakin Aiman ta shiga ta same sa ya fito kenan daga wanka. Tashi ta yi ta taimaka masa ya saka kaya sannan ta ɗauko turare ta fesa masa a jikinsa. Kallon ta yayi da murmushi a fuskarsa ya ce, ina yaran suke ne? Kin san a nan za ki kwana yau ko? Zaro idonta ta yi ta ce, haba handsome, ya za na kwana a nan? Yau sati na ɗaya da haihuwa fa. Ai komi ya kamata ya tsaya sai na yi 40 zan fara kwana a ɗakin nan. Maganar ta ɓata masa rai, ya haɗa rai. Haushi ya hana sa magana. Ɗaukar wayarsa ya yi ya fara dannawa. Khadija ta gane ya fusata. Ta matso kusa da shi ta kwantar da kanta a shoulder-sa ta shiga wasa da button ɗin rigarsa. Bai ce mata komai ba ya ci gaba da danna wayarsa. I'm so sorry hot lips. Ba zan sake ɓata maka rai ba. Ka yafe min please, ta faɗa tana kallon fuskarsa. Share ta yayi ya ci gaba da abin da yake yi. Ta roƙe sa har ta gaji amma ya ƙi kula ta. Fashe masa ta yi da kukan shagwaɓa ta faɗa jikinsa tana kuka. Nan da nan ya shiga kissing ɗinta ya ce ta yi haƙuri ta daina kuka ya haƙura. Nan fa labari ya canza. Aiman sai kissing ɗinta yake ta ko'ina har ya fara neman raba ta da rigarta. Da dabara Khadija ta zare jikinta ta ba shi haƙuri akan kar ya damu, nan da kwanaki za ta fara kwana a ɗakinsa. Dan dole ya sake ta ta kwantar masa a ƙirjinsa tana ba sa haƙuri yana ta dariya har ta fara jin barci. Kissing ɗinta ya yi, ta miƙe tana masa good night. Kallon ta yi bai ce komai ba har ta bar ɗakin.
Washegarin suna Farhana ta koma gidansu, su Suhailat kuma suka yi Kaduna. Har kuka sai da Khadija ta yi saboda sun yi mata ƙoƙari sosai. Khadija ta ce sai sun kawo. Ta ga Suhailat na soyayya. Dariya suka yi dukkansu, Suhailat ta ce mata ke kika sani dai. Bayan wasu watanni, Mashkur da Mashkura sun yi wayo sosai, sun san mominsu da dadinsu. Rigimar Mashkur ya ɗan fara ragewa saboda Khadija ta koma makaranta. Dole Inna Kulu da jikarta suka bi su har makarantar. Khadija ba ta da matsala da yaran ko kaɗan, iyakarta da su ba su nono. Amma komai wurin Inna Kulu da jikarta Shafa'atu suke yi. Karatunsu ya yi nisa sosai a yayin da Farhana take can Abuja take serving. Minal kuma tana 300 level. An kai gaisuwar Suhailat da Abdulmalik da na su Abba da Amira da Amir. Abdulrahman ake jira ya kawo wacce yake so a haɗa gaba ɗaya, amma har yanzu shiru, ba shi da kowa. Asali ma mata ba su gabansa. Suna nan a Abuja shi da Abdulmalik suna housemanship ɗinsu a wani babban asibitin Turawa. Alhaji Ismail babansu ya ja musu jari dukkansu har su Abba. Kuɗi kam masha Allah sun samu saboda siyan fili suka yi suka sa aka fara gina masa asibiti. Ba ƙaramin daɗi babansu ya ji ba da ya ji asibiti suke ginawa da jarin da ya ba su. Sauran kuɗin kuma suka buɗe babban store ɗin kayan mata irin su abaya, gyale da takalman mata a nan Abuja. Alhamdulillahi suna samun kasuwa sosai. Su Amir kuma shagon kayan atamfofi suke siyarwa. Sun buɗe shago ɗaya a Abuja, uku a Kaduna. Su Mariya da Aminatu kam zaman lafiya suke yi sosai, babu wani gulma a tsakaninsu. 'Yan uwan Alhaji Ismail sun ji daɗi sosai da suka zo sunan Khadija, suka ga yadda Mariya ke ta faman zirga-zirga, saboda ita ta tsaya mata a matsayin uwa ranar. Yasir ɗin maman Yasir ya gama karatunsa shi ma, yana nan a Abuja tare da su Abdul suna housemanship a hospital ɗaya. Sun zama tamkar 'yan uku, komai tare suke yi. A kwana a tashi babu wuya ga mai rai. Khadija har ta gama first semester na final year ɗinta. Yaranta sun ƙara girma sosai kamar kazar agric. Hasken fatarsu ya fito sosai, sun daina rigima. Duk inda aka wuce da yaran sai an taɓa su saboda farin jininsu. Minal kam son yaran take kamar ta haɗiye su. Kullum suna maƙale da ita har sun fi sabawa da ita akan mamansu. Yau za su koma gida Abuja, musamman Momi ta sa 'yar aikinta ta je har gidan ta gyara ko'ina. Aiman ji yake kamar ya yi hauka saboda murna. Ya matsu ya ga sweetheart ɗinsa. Babu ɓata lokaci jirgin su ya landing a Abuja. Aiman ya zo airport ya ɗauke su. Runguma Khadija a gaban Inna Kulu ko kunyar ta bai ji ba. Sannan ta karɓi Mashkur a hannun Minal. Mashkura kuma tana hannun Shafa'atu jikar Inna Kulu. Duƙawa ya gaisar da Inna Kulu sannan ya yi mata ya ƙoƙari. Ta amsa da lafiya lau. Sai yanzu ka gan ni ko? Dariya suka yi dukkansu sannan suka kama hanya zuwa inda ya yi fakin motarsa. Gidan Momi suka fara zuwa kamar yadda suka saba duk dawowarsu. Momi ta yi farin cikin ganinsu. Ta ɗauki Mashkur tana masa wasa sai faman dariya yake yi. Sai da ta gama yi masa wasa ne ta miƙa hannu za ta ɗauki Mashkura. Yarinyar ta ƙi zuwa saboda tana ɗan zazzaɓi yanzu na haƙori da ke son fito mata. Ƙiwuya take yi sosai, sai ta san fuskar mutum take zuwa wurinsa. Momi ta ce lallai takwarata ni kike yi wa ƙiwuya? Su Aiman suka kwashe da dariya. Sai da suka ci abinci suka ɗan huta sannan suka wuce gidansu. Yau kwanansu 2 kenan da dawowa. Inna Kulu ta ce tana son zuwa can rigar su gaishe da ƙanwarta da bata da lafiya. Daga nan za ta ɗan huta a gidanta na kwana 2 kafin lokacin komawar su Khadija makaranta ya yi. Khadija ta ce dama tana son mata maganar ne akan ta je ta huta. Inna Kulu ta ce babu komai, kar ta damu, za ta bar mata Shafa'atu ta zauna da ita. Idan kuma tana neman wata kuma za ta turo ƙanwar Shafan. Khadija ta ce a'a babu komai, Shafan ma ta isa tunda ba makaranta take ba yanzu. Kuma yaran ma sun daina rigima. Washegari Inna Kulu ta wuce. Kuɗi sosai Aiman ya bata. Khadija kuma ta yi mata kyaututtuka da yawa. Bayan tafiyar Inna Kulu Khadija ke yi musu Mashkur wankan safe, Shafa kuma ta yi musu na yamma. Yarinyar akwai aiki sosai, hakan ke ƙara yi wa Khadija daɗi. Tana son yarinyar saboda ladabi da biyayyarta. Yau Farhana ta kira Khadija akan za ta zo mata weekend. Khadija ta ji daɗi sosai ta faɗa wa Aiman zuwan Farhana. Ya yi murna shi ma. Sai ƙarfe 2 Farhana ta iso. Direban sistan dadinta na Abuja ya kawo ta tunda a gidan take zama. Da gudu Khadija ta yi hugging ɗinta. Sun yi missing juna sosai. Farhana ta sake baki tana kallon twins yacce suka ƙara girma, har suna son fara tafiya. Ta ɗauki Mashkur tana murmushi.
Ta fara yi masa wasa yana ta faman dariya. Ta ajiye su za ta ɗauki Mashakura kenan yarinyar ta fara kuka. Khadija ta yi dariya ta ce mata ai Mashkura ƙiwuya take kwanan nan saboda zazzaɓi da take yi, amma sam ba su da ƙiwuya wallahi. Farhana ta ce ayya, Allah ya ba ta lafiya. Daɗin su fa? Khadija ta ce mata yana ciki, bara na kira sa ku gaisa. Bayan Aiman ya sauko sun gaisa da Farhana ne yake tambayar ta su daɗinta, ta amsa da suna nan lafiya. Last week ma ya bar Abujan nan. Suna cikin hira ne Khadija ta kira Shafa ta ce mata ta ɗauki warmers ɗin abincin Farhana ta kai can falonta, sannan ta haɗa da kunun aya. Shafa ta amsa da to ta wuce kicin. Hira kawai suke yi suna ta dariya, har suka ji ana kiran sallar asar. Aiman ya miƙe zai tafi masallaci, Mashkur ya fara kuka alamar zai bi sa. Ya ɗauki yaron kenan za su fita Mashakura ta saka kuka ita ma. Da ƙyar Khadija ta rarrashe ta ta yi shiru. Suka miƙe ita da Farhana zuwa ɗakinta domin yin sallah. Bayan sun idar da sallah ne Farhana ta ci abinci sannan ta shiga ta yi wanka. Suka fara hira. Nan Khadija ke ba ta labarin auren su Suhailat da Abdulmalik. Farhana ta yi murna sosai ta ce Allah ya kai mu lokaci. Suna cikin hira ne ta ji wayar tana ringing. Tana dubawa ta ga Yaya Abdulmalik ne a screen ɗin. Ta ɗauka da fara'a suka gaisa. Nan yake faɗa mata za su zo tare da Yasir da Abdulrahman. Ta ji daɗi sosai ta ce tana jiran su. Nan suka ɗan taɓa hira sannan suka kashe wayar. Washe gari Minal ta zo gidan Khadija saboda tana ta missing yaranta Mashkur da Mashkura. Ita ta yi driving kanta har gidan da motar Momi. Tana isa suka hau ihu ita da Farhana. Bata san Farhana tana gidan ba. Ganin ta kawai ta yi. Khadija ta ce ku rage murya don Allah kar ku tasar man miji yana barci. Farhana ta taɓa bakinta ta ce to sannu masu miji, sai ki faɗa ma wanda ba su da miji. Khadija ta yi murmushi ta ce wani miji? Ban dai ga mijin ba tukunna, sai kun kawo mana. Suka yi dariya dukkansu sannan suka ce kwanan nan za mu kawo ai, kar ki damu. Suna cikin cin abinci ne suka jiyo hon ɗin motar su Yaya Abdul. Khadija ta miƙe ta ɗaga curtains ta ga ko su ne. Da murna ta ce har su Yaya Abdul sun iso. Nan da nan ta shiga ɗakin Aiman domin sanar masa da isowarsu. Ta same sa yana barci. Ya shige cikin duvet kamar wani yaro. A hankali ta janye duvet ɗin ta ɗaura bakinta a nasa tana kissing ɗinsa. Cikin barci ya ji ana kissing ɗinsa ya buɗe ido yana ganin Khadija a gabansa ya jawo ta ta faɗi a jikinsa. Ya fara kissing ɗinta shi ma. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ta yi ƙarfin halin raba jikinta da nashi ta ce masa, "Hot lips, baccin lafiya kake kuwa tun ɗazu?" Ya kalle ta da yanayin baccin bai gama isarsa ba ya ce, "Ai duk ke ce kika jawo, tunda kin hana ni bacci jiya." Dariya ta yi ta ce, "Ka dai hana ni barci handsome." Nan ta faɗa masa zuwan su Yaya Abdul. Ya miƙe da sauri ya saka kaya sannan suka fito tare har falon. Hannu Aiman ya miƙa musu suka gaisa da fara'a a fuskokinsu. Sannan Khadija ta gaishe su ita ma. Khadija ta kalli Yaya Abdulmalik ta ce, "Ango ka sha mai, ɗazu muka gama waya da amaryarka fa." Ya harare ta cikin wasa ya ce, "Kai Khadija sarkin tsokana, ni dai ina twins ɗina suke ne? Je ki ɗauko min su mu gaisa." Suka kwashe da dariya dukkansu. To masu saurare, bari mu dakata a.